Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. An samu hatsaniya yayin taron jam'iyyar APC a shiyar Arewa maso gabashin Najeriya. Matatar mai ta Dangote ta ce za ta fara aikin rarraba man fetur da gas kyauta a sassa daban-daban na Najeriya. Jami'an tsaro sun tarwatsa masu zanga-zanga a jihar Benue, yayin da wani jirgin mai saukar ungulu ya sake hatsari tare da wato ya rasa rayuwar mutane bakwai a ƙasar Indiya. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau muna Lahadi 19 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 15 ga watan Yuni na shekarar 2025 miladiyya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu ko sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Hayaniya ta ɓarke bayan da shugaban jam'iyyar APC na shiyar Arewa maso gabas ya ayyana amincewa da tazarcen shugaba Bola Tinubu karo na biyu ba tare da ambaton Kashim Shettima ba. Wani bidiyo da yake yawo a kafofin sada zumunta an hango jami'an tsaro na fita da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje. Taron wanda aka yi a jihar Gombe ya samu halartar ministoci da gwamnoni da masu ruwa da tsaki a jam'iyyar na shiyar, yayin da shugaban jam'iyyar na shiyar Arewa maso gabas Mustapha Salihu ke bayani ya ƙi ambata sunan Kashim Shettima bayan da ya ayyana Tinubu a matsayin wanda suke goyon bayan sake fitowarsa takara a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe, lamarin da ya haifar da hayaniya. Haka zalika Ganduje bai ambaci sunan Kashim Shettima ba a yayin da yake nasa jawabin tsawon mintuna 10, batun da ake zargi akwai lauje cikin naɗi. Ba tun yanzu ba ake zargin akwai saɓani tsakanin shugaba Bola Ahmed Tinubu da Sanata Kashim Shettima, batun da suke musantawa. Ana zargin shugaba Tinubu na iya ajiye Kashim tare da ɗauko sabon mataimaki na shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Mutane da dama ake zargi sun rasa rayuwarsu sakamakon wani rikici da ya faru a tsakanin makiyaya. Lamarin ya faru ranar Juma'a a Yelwata da ke iyakar jihohin Benue da Nasarawa. Shugaban ƙaramar hukumar Guma a jihar Maurice ya tabbatar da faruwar lamarin. Shugaban ya ce mutane da dama aka hallaka yayin da aka yi gaggawar kai mutane 26 zuwa asibiti. Sai dai shugaban ya zargi makiyaya da kai harin kan mutanen bayan da soji suka daƙile wani hari da makiyayan suka kai a garin Daudu. Daga nan kuwa suka juya zuwa Yelwata da misalin ƙarfe 11:30 na dare. Maharan sun buɗe wuta kan mutanen wanda ya yi silar rasa rayuwarsu. Shugaban bai iya tabbatar da adadin mutanen da suka mutu ba, sai dai wata majiya ta ce an hallaka sama da mutane 50. Zuwa yanzu dai 'yan sanda a jihar ba su ce komai a dangane da harin ba. A nan kuma jami'an tsaro na 'yan sanda sun tarwatsa masu zanga-zanga ta hanyar amfani da harba hayaƙi mai sa hawaye a jihar ta Benue. Zanga-zangar ta ɓarke ne a shataletalen Wurkum da ke Makurdi, babban birnin jihar. Masu zanga-zangar sun fara ne da ƙarfe 9:30 na safiyar yau Lahadi domin nuna damuwarsu kan yawan kashe-kashe da ake samu a jihar. A cewar masu zanga-zangar, sama da mutane 100 aka hallaka a Yelwata da ke ƙaramar hukumar Guma a jihar ranar Asabar. Kafin fara zanga-zangar, an tsaurara matakan tsaro a jihar, musamman a babban birnin jihar. Haka zalika akwai jami'an soji, 'yan sanda da hukumar tsaron fararen hula ta NSCDC da jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA da sauran jami'an tsaro. An baza jami'an ne da nufin hana faruwar zanga-zangar. Masu zanga-zangar sun amsa kiran da fitaccen mai amfani da kafofin sada zumunta Very Dark Man ya yi na fitowa zanga-zangar. Sai dai tuni kwamishinan 'yan sanda a jihar ya isa wajen da lamarin ya faru, Idan za a iya tunawa, a kwanakin baya kwamishinan ya tabbatar da kama mutane sama da 30 da ake zargi da haddasa kashe-kashe a jihar, inda tuni aka gurfanar da 10 a kotu. A cewar kwamishinan, ba zai lamunci ci gaba da ganin ana kashe mutane a jihar ba. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan, man girki na Alrayyan Vegetable. Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar man itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Haka kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Matatar mai ta Dangote ta sanar da cewar za ta fara raba man fetur da gas a sassan Najeriya. Matatar ta ɗauki matakin haka ne domin ci gaba da sauƙaƙa wahalar mai tare da tabbatar da wadatar sa a faɗin Najeriya. Wato ta tsayar da ranar 15 ga watan Agusta domin fara rarraba man fetur ɗin da gas a sassan ƙasar. A cewar ta, sun kawo sabbin motocin dakon mai guda 4,000 domin aikin rarraba man wanda za a kai a kyauta. Haka kuma za su yi aikin kai iskar gas a sassan ƙasar shi ma. Matatar ta ce za ta rarraba man jiragen sama da sauran dangogin mai a dukkanin sassan ƙasar da ake buƙata kuma a kyauta. Wannan dai na daga cikin matakan da matatar ta ɗauka domin ƙarfafawa Najeriya ɓangaren tattalin arziki. Haka kuma na zuwa ne bayan wata ziyara da Dangote ya kai wa shugaba Bola Ahmed Tinubu.